Allah ya shar'anta mana addini ne saboda rahama ta Allah. Wannan wahayi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Alƙur'ani da sunna rahama ce ga bayi baki ɗaya. Babu wani abu mafi muhimmanci a gunka kai musulmi da kai imani da Allah kamar Alƙur'ani da sunna. Babu wani abu da muhimmancinsa ya kai a muhimmanta shi kamar addini. Addini shine jigonka duniya da lahira. Wahayi da Allah subhanahu wata'ala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani waje Allah sai ya kira shi shine rai, shine ruhi. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
Ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar yadda muka yi masauran manzanni wahayi, Allah ya ce haka kai ma muka yi maka wahayi ruhi daga wajen wannan wahayi Allah sai ya kira shi ruhi domin da shi kadai rayuwa take inganta. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Meye rayuwa? Addini shine rayuwa. Daga lokacin da mutum ya wayi gari a cikin wannan rayuwar ba addini, ba shi da bambanci da dabbobinsa, ba shi da bambanci da macece a cikin rayuwa. Allah ya ce wannan wahayi da muka yi na Alƙur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce ruhi ne, rai ne a gare ku. Ba za ku taɓa rayuwa mai inganci mai albarka ba ba tare da wannan wahayi ba. Jama'a kuna fahimta? Allah ya ce ma kunta tadrimal kitabu walal iman, baka kasance ka san menene littafi ba, menene imani ba. Shine ma'anan da Allah ya ce wa wajadaka dallan fahada. Allah ya same ka baka da wata alƙibla da kake bi, sai ya shiryas da kai zuwa ga alƙiblar da zaka bi. Ma kunta tadrimal kitab, Allah ya ce baka kasance ka san menene littafi ba, walal iman, baka san menene imani ba, walakin ja'alnahu nuran. Allah ya ce sai muka sanya wannan wahayi ya zama wani haske na hadibihi man nasha'u min ibadina, muke shiryas da wadda muka ga dama daga cikin bayinmu. Allah sai ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, kana nusar da mutane kan hanya madaidaiciya. Shine abin da Alqur'ani da sunna ya zo da shi. Jama'a muna fahimta? Ba wani abu mai tsada a rayuwarka kamar wannan wahayi da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duka haka annabawan Allah, duka haka akan annabawan Allah. Kazalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul Hakim.
Qaf kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul Hakim.
Allah ya ce kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahu al-azizul Hakim. Allah mabuwayi mai hikima, kamar yadda yake maka wahayi kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka yayi wa annabawa da manzannin da suka gabace ka. Wato duk al'ummar da Allah ya nufe su da dacewa sai ya musu wahayi. Wato wahayi an rama kamar wani network ne tsakanin mahalicci da bayansa. Daga lokacin da wannan network ya katse, man sagir, sai kuma rayuwa sai ta tsaya. Shi yasa aka ce tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam zuwa ga manzon Allah, ba a lokacin abun ya katse ba sai aka fara rayuwar jahiliya. Mutum sai je aure matan babansa, sai je ya nemi kanwarsa, sai ya je ya bi akuyarsa, sai ya je ya yi kisan kai akan kwai, sai ya je ya yi kaza. Network din na dawowa Sai ga al'umma ta dawo cikin rayuwa. Kar ka bari Allah ya mana wannan wahayin ka dinga katse network ɗin da kanka. Wannan wahayi da Allah ke yi shine rayuwarmu. Ba zai yiwu kai ka iya tafiya akan hanyar ba, dole sai da mai nusar da kai, wadda kuma zai iya nusar da kai daidai shine wadda ya kirkiri rayuwarka, ya kirkiri rayuwar waɗanda kake mu'amala da su. Duk annabin da ya zo, duk annabin da ya zo, Allah sai mai wahayi. Ana mishi wahayin nan, to ya riƙe tabbas kenan. To shi kenan sai ya kama hannun al'ummar sai ce ku zo mu tafi. Amma kafin a yi wahayin ba inda zai iya tafiya. Ai shi yasa da Fir'auna ya goranta ma Annabi Musa wancan kisan kai da yayi, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin.
من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Da Fir'auna ya goranta ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce ga can wani ɗanyen aiki da ka aikata kana mai mana butulci, wancan mutum da Annabi Musa ya buge shi ya faɗi ya mutu. Kala sai ya ce mishi fa'altuha idan wa ana min ad-dallin, ya ce ai wancan abin na aikata ne lokacin ba shari'a a hannuna, amma yanzu ina da alƙibla, yanzu akwai hasken da zan bulle duk inda ake buƙata a bulle. Jama'a kuna fahimta? Wallahi wannan karatu da kaga ake yi, wallahi aikinsa a gunka ya ma jagora. Daga ran da ka yanke alaka da shi, wallahi sai dai ka koma da baya. Wallahi sai dai ka koma da baya. Duk al'ummar da Allah ya daga sai ya aiko manzo, yana aiko manzon sai ya sadar da manzon da wannan wahayin. Manzon na samun wannan wahayin sai ka gan shi da waɗanda suka yi imani a cikin haske. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika Allahul azizul hakim. Yadda Allah yayi wahayi ma annabawa da manzannin da suka gabace ka, haka kai ma Allah ya maka. Yanzu mun gane sirrin wahayi? Shine kadai network da zaka karɓa, wallahi kayi tafiya a cikin haske. Ba wani mai bayani, ba wani mai tunani, wallahi a rayuwar nan da sai tsara maka yadda zaka rayu, face shi mai tunanin kansa yana da wani abu da ya gallabe shi ya rasa yadda zai yi da wannan abu. Allah yake cewa inna auhayna ilayka kama auhayna
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيون من
Allah shirye da mu. wan nabiyina min ba'di.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Wa auhayna
وأوحينا إلى
ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat.
إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Wa atina Dawuda zabura.
وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna auhayna ilaika, mun yi wahayi gare ka, kama auhayna ila nuhin, kamar yadda muka yi wahayi ma annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da annabawa da suka zo bayan annabi Nuhu. Wato duk annabin da ya zo kafin ya ɗau miƙati wallahi sai ya samu wahayi. Wa auhayna ila Ibrahim, Allah ya ce mun yi wahayi ma annabi Ibrahima, wa Isma'ila mun yi wahayi ma annabi Isma'il, wa Ishaq mun yi wahayi ma annabi Ishaqa, wa Yaquba mun yi wahayi ma annabi Yaquba, wal asbaq, da annabawan da suka zo cikin jikokinsa. Wa Isa, Allah ce mun yi wahayi ma annabi Isa, wa Ayyub mun yi wahayi ma annabi Ayyuba, wa Ayyub mun yi wahayi ma annabi Ayyuba, wa Yunusa mun yi wahayi ma annabi Yunus, wa Haruna wa Sulaiman mun yi wahayi ma annabi Harun da annabi Sulaiman, wa ataina Dawud zabura. Allah ce annabi Dawud ba mun bashi zabura. Ta nan kawai ake fita. Jama'a muna fahimta? Ta nan kawai ake fita. Ta nan kawai ake fita. Man sagir daga lokacin da wahayin nan ya sauko, annabi na riƙe wannan wahayin sai ya kama hannun mutanensa, wallahi sai su kulle. In ba wahayi rayuwa ta dawo jahiliya. Karka yadda Allah ya yi albarka ma rayuwarka da dace, ka dace da wannan littafi da wannan shari'a, kai kuma ka dinga katse network ɗin da kanka. Karka yadda, kar ka yadda, za ka taɓe, rayuwar za ta lalace, rayuwar za ta ɗaiɗaice, za ka yi rayuwa da babu alƙibla. Za ka yi rayuwa da ba alƙibla. Ka riƙe addini da kyau, magana ne na Allah. Allah zai yi wata maganar da ba manufa a cikinta ne? Zai yi maganar da ba wata hikima a cikinta ne? Ba zai yi ba. To dukkan annabawan nan haka ne, daga lokacin da wannan wahayi ya sauko shikenan sai su riƙe wahayin, duk wanda ya yi imani sai a tafi da shi. Annabi ya ce nakan kama ƙugun mutum in riƙe shi mu tafi. Annabi ya ce wani sai ya ɓace. Me yasa? Saboda an haska hanyar, shi in na sake shi ba zai iya tafiya ba. Jama'a mun fahimta? Wannan shine sirri.